Salatullah alaika salatullah Mahmud Rasulallah alaika salatullah Mahmud Rasulallah alaika salatullah Mahmud Rasulallah. Da Rabbi abun bauta na so maka tsidata ka yaye mun ita dan zani yaban babba alaika salatullah Mahmud Rasulallah kaninka salatinka.
Nazari kawo na da kanka shi ke safa dutse wanka ya za a yi dutse ya fika ya bishiya ta zo shugaba sai ko ta taho tana maraba aike ma yayi sai ku duba wannan lamari sai shugaba. Annabin kowa uban mai uba kowa ka kula shi zai maraba ka kira rana a ya mushi ba ita ma ta zo tana maraba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina Muhammad. Nas'alu Allah salatan mutawatiratan fa yakunu ala sayyidil kainati kulliha Muhammadar Rasulullah. La alamin fasalli salatan la tanqadu abada wa la yanfadu abadan fa yakunu ala sayyidina wa habibina Muhammad الذي أخرجنا من النار وزيننا بطاعة الله والوحدانية. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. إله العالمين كفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار بحرمة سيد الأبرار محمد رسول الله. Dan uwa Allah isaka muku da khairan, Allah kuma haɗa mu da Muhammadin Rasulullah. Allah isa san annabin shi ne ajalin. Na so mu zauna mu hirar ma'aiki ni da ku, hira mai tsayi, amma ga lokaci ga kuma yanayin yadda lokacin yake. Amma duk da haka shi filin ma'aiki ba a rasa abin faɗi a cikinsa. Wani mai girma Allah ya bamu mai abubuwan da ya kamata a yi faɗi a cikinsa, mai siffin siffin daraja aka bamu, annabin da kowa isa shi murna yake da Allah ya bashi manzon Allah. Shi annabi ne cikakke da Allah ya cika shi da dukkan girma da ɗaukaka. Allah ya bashi baiwar da bai ba wani irinta ba, ya bashi amincin da bai ba wani irinsa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, bara mu ba ku labarin annabi, sai mu da ku ko mu haɗu mu hirar annabi ko? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ban mamaki ne da shi. Ya tashi a ƙauye, kun san ƙauye? Eh, ladde ko? To ya tashi a cikin ƙauye, har ya yi kiwon dabbobi, ya fita kiwo, ya kuma tatsi nonon akuyoyi da hannunsu. Su a garinsu ba su da shanaye, amma suna da raƙuma. Lokacin yana ƙarami ɗan shekara 10 ɗan shekara 3, 2 zuwa 3, yana ganin yayansa Shema'u da abokinsa Abdullahi ana fita kiwo. To shi Abdullahi baya fita, amma ana fita da ranar Shema'u. Sai fara tambayar babarsa na Halimatu Sadiya, ni ma ina so a fita da ni kiwon nan. Take ce masa, ai kai ba ka sha wahala ba. Sai ta ga annabi yana so lalle ya fita wajen kiwon nan. Sai take gaya mijinta, ana Harisu sunansa, amma mijin ane masa laƙabi da Abu Kabshi. Ɗan kafa Muhammad yana so a fita da shi kiwo.
In ka aminta to zan fita da shi, ki zan sa a fita da shi gobe. Ya ce eh, sai a je da shi ko bai komai ba ya ga yaya kiwukan yake, yaya abin yake. Don haka gari da iwaye, inda ka san awaki ne a gidan, inda ka san awakin sun samu labarin annabi zai fita kiwo. Da safe sai ga awakin gabaki ɗaya sun yi layi, sun yi layi hagu da dama, an ware tsakanin bunsuru da akuya, duk an yi layi, ana jiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito. Ita na da Shema'u da ta zo ta ga akuyoyi sun yi layi, nan ga maza layinsu daban, nan ga mata layinsu daban. Sai ta koma a guje tana gaya na Halimatu Sadiya, zo ki gaban mamaki, yau dabbobin nan sun yi hankali, har layi suka yi, ba kuma mai karo, babu mai fitina. Sannan ta zo ta kalle su, ita na Halimatu Sadiya ta yi mamaki, haka kuma eh, sai ma'aiki zo ya tsaya da sanda a tsakiya, su kuma ga su. Sai zara Halimatu Sadiya ke cewa ba mu gushe ba muna ganin mamaki kan mamaki tun zuwan wannan abin shayarwar, kullum lamarin sabo ike zama, yau mu ga abu kaza, gobe kuma mu ga abu kaza, yau wannan ya canja, gobe wannan ya canja, kaga kuma yau dabbobin yadda suka yi. A lokacin aka kaɗa dabbobi zuwa gonaki, an tafi kiwo, an tafi an shiga wajen kiwon, kowace dabba maimakon ta koma ta ci abinci, sai kowace dabba ta samu gurin kwanciya ta kwanta. Dabba ba ta shiga cikin gonaki ba. Wani ƙaunin kuma an ce a'a, ta ci abincin kaɗan, sai dabbobin suka kwanta suna ta tuƙa, kowace ta zauna, babu fitina, babu hayaniya, babu keta gonar wani ko a ɓalla shingen wani, wanda kowa ya san babu wanda ikai a dabbobi, babu wanda ikai akuya fitina, babu dabba ta kai fitina akuya fitina. Amma ran da suka fita da ma'aiki sai kowace ta kwanta guri ɗaya, ba mai shiga ta yi ƙiriniya, ba mai tashi ta fitina. Har lokacin dawowa ta yi, aka kaɗo dabbobin nan suka dawo gida. Ran da aka zo gida ɗin nan, da sai kowace ana kaɗa ta gindin turki, amma ran da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya fita da su, sai kowace akuya ta tafi gindin tikenta ta tsaya da kanta, ba a ɗaure su ba, sai suka kwanta. Ran nan tun daren nan, tun yamman nan, har dare, har tsakar dare, har washe gari ba a ji kukan akuya ba. Sun yi kurum, sun yi shiru. Da suna ta kuka da daddare, har sai an ɗebi ciyawa ko dusa an je an kai musu. Amma ran nan sun yi kawai, sun yi shiru, ba ka jin hayaniya, ba ka jin kukansu. Sai take tambayar, sai da safe shi Abu Kafshin kenan yake tambayar Nana Halimatu Sadiya, kin ji ban mamaki, jiya da daddare ba mu ji kukan kowace akuya ba ko wani bunsuru, kowa an shiru, ke kya ce ba dabbobi a gidan? Ki ai ban mamaki, bayan ba kukan kuma ba yunwa. Haka washe gari ma'aiki ya fita da su. Dama ran da izo awakin gidan kaɗan ne, ran da Nana Halimatu Sadiya ta iso da shi daga birnin Makka. Amma abin mamaki, daga zuwa bai fi sati 2 ba, sai duk matan awakan gidan duk suka yi ciki. Kowace kuma ta tashi ‘ya'ya biyu ta ringa haifa, kuma ‘ya'ya biyan mata. In za ta sake wani cikin, sai ta sake tare da wannan ‘ya'yayen nata. In sun tashi haihuwa, ba mai haifan wari, sai ‘yan biyu sai ‘yan uku, mafi yawa mata. In an tashi wani cikin, haka haka suka dinga kwanika mata mata, kuma an tashi ba a haifar ɗaya, sai dai biyu sai uku. Dandanan sai zamana gidan Nana Halimatu Sadiya ya fi kowane gida yawan masu arzikin dabbobi, ko ina a garin nan ake tahowa. Haka ma'aiki daga fara fitar kiwonsa sai zama kuma babu inda ake samun wadataccen nono kamar gidan Nana Halimatu Sadiya, saboda ƙoshin dabbobin ya canja da irin yadda da suke samun ƙoshi. Ita kwa dabba samun wadatuwar nononta ya danganta ne da irin ƙoshin da take samu. In tana samun abinci sosai, ana samun nono a jikinta sosai.
Har lokacin da ya kai shekara 2, 3, aka zo aka yi wannan yarwata ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana sun fita kiwo, sai shi ɗan uwan shayarwar manzon Allah Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu ya dawo gidan a guje, yana kiran babarsa na Halimatu Sadiya. Wani abu ya faru fa, an rasa me za a yi, me ya faru? Ce ina hanyar nan da zakanyan nan ake cewa kar a bi, saboda zakanya zaki mace zakanya za ta kashe mutane. Ce nan kuma aboki na ibi. Ita na Halimatu Sadiya ta taso a guje, Abu Kabshin ya taho a guje, ana tunanin kada zakanyar da take cikin dajin nan ta illa tafiyayyen halitta alaihi afdal salatu wassalam. Kafin su zo, ma'aiki ya kai inda ba wanda zai iya zuwa, ya shige can ciki, sai kowa ya tsaya. Nan ga mata da tulunan ruwa a ka, kowace da tulu a hannu tana mamaki, wasu kuma suna kuka. Ga mazaje da kayan itace a ka, wani da sandarsa ta kiwo ya tsaya yana ganin kuma me zai faru yau, gurin nan da ba a bi, amma ga sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya shiga ya bi. Don haka ana tunanin mai zai faru. Can ana tsaye sai ga ma'aiki akan dutsen. An ce mafi yawan matan da suke riƙe da tulun ruwa haka suka ringa sakin tulun yana faɗuwa yana fashewa. Karana Halimatu Sadiya tana kuka, ga Abu Kabshin baban mijinta kenan Harith, shi ma yana kukan me zai taɓa manzon Allah. Suna tsaye, ma'aiki yana tsaye a gurin. Ana cewa ya yi shagiɗe ɗeriyar tsayuwa, dogo ne shi yana yaro, mai kyau, mai tataccen fari, mai kuma gogaggiyar fata, mai shagirarrar fuska, ko alamar gashi babu, a goge, mai dinjin gashi, mai yawan gashi a ka, mai daradaran idanuwa, mai dogon wuya, mai fararen idanu. Yadda a ƙa'ida idan mutum yana yawan kiwo baya farin ido saboda yawan ƙura. Yawan ƙura yana sa a yi jan ido. To amma shi yana kiwo, ana ɗebo ruwa a gida, amma in kaga idaniyarsa kai ka ce ba a kiftata, wankakkiya kan. Sannan ga kwalli da Allah isa wa idan, idan bai taɓa jemewa ba. Yana tsaye can sai ga wannan zakanyar ta fito ta daji a guje, sai kuka, kowa ya ɗora hannu aka, sai ihu ake. Ga ma'aiki yana yaro, ga shi kuma nan ana ta ihu, ga zakanya ta danno. Zaka annabi yana kallanta yana murmushi, mutane na kallon manzon Allah suna kuka, zakanya na kallon annabi tana gunji. Gunjin nan na munna ne ko kuwa na kuka ne? Allahu wa rasuluhu a'lam. Har sai da zakanyan nan dai ta cimma gurin manzon Allah sallama, sai ta kwanta gaban Muhammadin Rasulullah. Sai annabi ya sa hannu yana shafa bayanta, ita kuma tana kada jelarta, yana shafa bayanta tana kada jela. Kai ka ce Sayyidul Anami yana tambayarta, menene isa kika tara hanya? Kin hana masu noma su je gona, kin hana masu kiwo su zo nan su yi kiwo. Bayan haka kuma, bayan kin hana masu kiwo su yi kiwo, sannan kin hana masu ɗebo ruwa su yi ruwa, su ɗebo ruwansu, har kina ta kashe mutane. Wannan lokacin sai aka ce sai ita zakanyar ta kaɗa kanta, ta ce assalamu alaika ya Rasulallah. Ce ni ‘ya'ya ne da ni guda biyu, maharbi ya kashe min su a dajin nan. Ba ni da abin da nake so fiye da wannan ‘ya'yan nawa, amma gashi an kashe su. Wannan ne isa na tara ko ina, ba ni barin kowa ya gifta, ni ma sai na kashe shi. Sai ma'aiki ya ce to ki yi haƙuri, ki je Allah zai baki wasu. Ya Rasulullahi, neman alfarma nake, dama yunwar dukkan wani Ubangiji ya ganka, to ni yau gashi na ganka. Yunwa nake yi, cetonka nake nema yau mulkiyamati.
Cetonka kawai nake so kai min lamuni yawmul qiyamati. Sai annabi yana shafa ta, ki yi haƙuri ki ba abin da nake faɗa, ceto na ya tabbata a kanki. Sai wannan zakanya ta tashi ta karkata ko ta koma komawa cikin dajin, ta gangara ta tafi. Shi kuma aiki sai ya gangaro, ya gangaro yana ta uwa na Halimatu Sadiya take ta dajin nan a guje, ana faɗin hankali zakanya, dan na nesa baya jin girar annabi da zakokin nan, bai san me suke faɗi ba. Hankali hankali, amma bata kula ba, sai da ta cimma wajen ma'aiki ta yi tab ta ɗauke ɗanta a ciki, ta taho da shi gida. Sai take faɗin to irin wannan abu mai girma baya faruwa da mutum a bari, bara ga shi an samu yalwata kirjinsa da aka yi, ba a daɗe ba ya yi alƙalanci ga zakanya har ya hana ta cutarwa a cikin daji. To kwan dole ne na je in ji menene yake faruwa, mu je in samu wani malami irin malaman Yahudawa ko Nasara, in gaya masa abin da yake faruwa, ko ya kawo min abin da zai kawo min warwarin lamari inda ɗana ba zai samu hallaka ba. Da suka je ya bata ta bashi ta ba wannan malamin labari, kaji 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 inda muke sai sadati tun daga farkon lamari har zuwa yanzu, kaza ya faru, kaza ya faru, an yi kaza da shi, kaza kuma ya faru, an yi kaza da shi, kaza ma ya zo, an yi kaza da shi. Ya tsaya ya gama jinta, abin da ya ce mata, wannan ɗan naki gwanda ki hallaka shi. Ce kai mahaukaci, ta ɗauke manzan Allah, ta kai mahaukaci ne, ina neman tsari ga abin da zai taɓa shi. Sai ya miƙe yake cewa to wallahi wannan ɗan naki sai ya ƙaryata abin da duk ake yi na bautar gumaka, sai ya karya matsafa, sai ya tone dukkan gurin binne-binnen tsafi, sai kiransa ya cike duniya gaba ɗaya. Da Yahudawa za su ankara da shi ne, to ko da yaƙi a kashe rabin su, rabi su rayu, sai sun ga ya hallaka haka da zai tashi zai kwanta. Sai da Halimatu Sadiya radiyallahu ta'ala anha ta ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta dawo da shi gida. Ran nan dai ba a yi bacci ba. Abin da take faɗi, ta yaya za a yi ga wannan kyakkyawan yaro mai cikar fasaha a ringa neman cewa za a hallaka shi? Shine sababin mai da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajen Sayyida Aminatu. Ta taho da shi ta kawo shi wajen Sayyida Aminatu. Nana Halima tana kuka, ba ta son rabuwa da Sayyida Sakalaini Muhammadu Rasulullah, saboda saninta ne arzikinta kaf ya rayu da zaman manzon Allah a gurin. Take ce masa, to ni yanzu wannan ɗan ina son sa, ga tsoron hallaka da nake a gurinsa, ina tsoron kada a hallakan min da shi, na dawo da shi in gaya miki. Aka taru cewa sai a bar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a gurinta. To bayan an bar shi washe gari sai aka rasa inda manzon Allah yake. Ku sani ba mu da kamar annabi. Allah bai yi kamar Rasulullahi ba, ba za a yi kamar manzon Allah ba. Shi kadai duniya take da shi, a lahira shi kadai ne wanzance, shi kadai ne mai ceto, kowa a gindinsa yake, ƙaunarsa ake nema, saboda shi Allah ke gafara, saboda shi Allah ke mutunta kowa, shiga aljanna ake saboda Rasulullahi. Allah na ƙona bawa in ya bar manzon Allah. Allah ina son bawa in ya so Rasulullahi. Allah ana birge Ubangiji da bin manzon Allah. Ko faɗin manzon Allah kai, Allah daɗi yake ji. In kai wa annabi salati ɗaya, Allah 10 yake maka. An ka kare mutuncin annabi so ɗaya, Allah zai kare naka so 10. In kai yayin manzon Allah so ɗaya, Allah sai yayi naka so 10. In ka taimaki wani dan Rasulullahi, kai da zuriyarka sai Allah ya taimake ku. Wa muke da shi abin so irin Muhammadin Rasulullahi? Wa kuma za mu so kamar manzon Allah? Wa kuma Allah ya halitta irin Muhammadin Rasulullahi? Duniya kaf ta gama yayinta ne kaf ba ai kamar Muhammadin Rasulullahi. Wanda duk arzikin da Allah zai baka, duk irin alkhairin da Allah zai baka, ba wani abu da Allah zai baka kamar ya cika zuciyarka da ƙaunar Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Ga lokaci ya yi kuma kun bani fura. Ga lokacin sallah ya yi kuma na zo a makare. Ya kuke so a yi? Na'am, ya za a yi? Daraja ta Rasulillahi har abada ba a gwada annabi da kowa. Ba mu da abin da za mu yi wa Allah irin bin manzon Allah. Mu ƙaurace ga barin saɓon Ubangiji, mu tare akan bin halak, mu ƙawata harshenmu da faɗin Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Shi kaɗai ne tak mo heɓi Muhammadin Rasulullah, heɓi ko ɗume. Dikka en pebba ɓerɗe meɗen be yidde Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. To Allah hokkima yidde Muhammadin Rasulillah, bana o hokkima ki wuro ɗume? Wuro janna. Mo nasti janna, shikenan o heɓi pat ko o yiɗi. Wala mo heɓata Allah jam sey be yidde Muhammadin Rasulillah. In hanko Jomirawo sufti Muhammadin Rasulillah nder tagale pat. Wala na ba Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wa sallama. Na'am. Wala mo Allah sifti ba Muhammadin Rasulillah. In hanko Allah hokki ko ɗume. Darde Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sali ɓuri darde ko moye. Wala mo tawti Muhammadin Rasulillah nder anbiya pat. Wala mo andi darde Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama sey Allah tan. In hanko tan andi darde Muhammadin Rasulillah. In Muhammadin Rasulillah ɓuri ko moye. Pat ko a waɗi nder duniyaru ndun, to a yiɗi a heɓa afuwa daga jungo Allah wala sako, sey a durgina be innde Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. To Allah jaɓi a heɓan pat ko a yiɗi. Mi yiɗi mi dara haa ɗo. Wakkati julde waɗi. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Allah haɗa mu da Rasulullah. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillah. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillah. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillah. Fatiha da Salatul Fatihi, marasa lafiya ne Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara mana lafiya. Allah ya kare mu, ku ɗan uwana ne. Ko ba ƴan uwana ba ne? Yawwa, to Allah ya kare mu, ya bar mu da manzon Allah, ya sa san annabin ne ajalin mu, ya haɗa kanmu a duk inda muke. Allah ya bar mu da Muhammadin Rasulullah. Allah ya sa san annabin ne ajalin mu. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. Allah ya saka muku da khairan. In hanko andi ko nder meɗen e ko nder ɓerɗe meɗen. Allah jaabu kin darde Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillahi. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillahi. Allah hawti en be Muhammadin Rasulillah. Allah hokku on bol jaari riba ga. On ngiɗi? To Allah jaabu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allahi salatan da'imatan bidawami mulkillah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.